Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ƙaƙaba wa manya-manyan ƙasashe takunkumai wanda ke hulɗar kasuwanci da Iran, ciki har da China, Turkiyya, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Iraki, tare da bayanai da ya tabbatar da cewa waɗannan suke tallafawa Iran ci gaba da samun kayan farmakin da take ganin kanta a matsayin zakaran gwajin dafi. To don haka dole duk wani hanya da za ta yi motsi a daƙile shi domin a ga gazawarta. Shin yaya al'amarin zai kasance kenan? China dai ita ce mafi girma wacce ta fi mu'amala da Iran a duniya, inda ta siya sama da kaso 80 na man fetur ɗin da Iran ke fitarwa a shekara ta 2025. A ɗayan ɓangaren kuma ƙasar Turkiyya, Turkiyya tana daga cikin manyan abokan hulɗar kasuwanci da Iran, musamman wajen sayen man fetur da kayayyaki. Wannan mataki yana iya sa ƙasar ta zaɓi tsakanin samun damar kasuwanci da Amurka ko ci gaba da cinikayya da Iran. A ɓangare na uku akwai Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, United Arab Emirates. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawan tana da muhimmiyar rawa wajen takawa a ɓangaren cinikayya da kasuwancin Iran, musamman wanda har al'amarin ya jawo musu cece-kuce a kwanakin baya da Amurka, inda har Amurkan ta taɓa sanya ma wasu kamfanoni na 'yan kasuwan ƙasar United Arab Emirates ɗin jerin takunkumai, wanda har suka Amurka ta zarge su akan suna taimakawa Iran wajen safarar man fetur ba bisa ƙa'ida ba, da kuma wasu kuɗaɗe da Amurkan ta yi zargin ana karkatar da su zuwa wasu wajaje wanda Amurkan bata fahimta ba kuma bata gamsu da shi ba. To don haka ita ma ta shiga wannan jeri. A ɗayan ɓangaren kuma akwai ɓangaren Iraki. Iran da Iraki sun haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen kasuwanci na ɓangaren makamashi da sauran kayayyaki na more rayuwa, yayin da Amurkan take cewa babu izini na wannan kasuwanci da ya haɗa su, sakamakon Iran da Iraki wasu al'amura ne da suke tafiya wanda a kudindine yake wanda Amurkan bata fahimce shi ba. Sannan Iran ita ta yi uwa ta yi makarbiya a wajen daƙile sansanin Amurkan da ke a Iraki, musamman ma a ɓangaren wutar lantarki da iskar gas, al'amuran da Amurka ya kamata a ce ita ce ke rawarta a wannan ɓangare, to Iran ta shiga ta dakushe. To don haka ita ma Iraki, to don haka al'amarin ya shafi Iraki, ita ma ta shiga jerin ƙasashen da Amurka ta sake ƙaƙabawa takunkumai. To ‘yan uwa, ya kuke ganin wannan mataki da Amurka ta ɗauka? Shin hakan ne zai sa Iran ya zama da cewa ta gaza samun motsi ko ta gaza samun kayan farmakin da za ta kare kanta, ko kuma hakan ne zai hana ta motsi? Ya kuke ganin wannan al'amari zai kasance, ‘yan uwa? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Kada ku manta ku share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.